Ya faru a zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata mata karuwa ce ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ta tuba. Ta ce, "Ya Rasulullahi, na tuba, na daina abin da nake." Bayan haka ya faru, sai wasu daga cikin sahabbai, Allah ya kara musu yadda, sai suke jin kamar wannan tuban nata kawai ta gama shedanci da karuwanci, kuma yanzu ta ce ta tuba, ai wannan kawai irin tuba ne na muzuru, a je a ci gaba da abin da ake kawai, kamar Allah ba zai kalli wannan ba. Ran Annabi ya ɓaci.
La ilaha illallah.
Mutawasilul ahzani ne manzon Allah, har sai da jijiyar nan din manzon Allah ta miƙe sabida fushi.
La ilaha.
Annabi yana son al'ummarsa. Duk lalacewar al'ummar ma'aiki, Annabi yana ƙaunarta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ce wallahi, manzon Allah ya rantsi, ya ce da za a raba tuban nan da ta yi, a raba wa 'yan Madina gaba ɗaya duk su saba wa Allah, tuban nan nata kaɗai a ce ya a ɗaura wa kowa a kansa shine ya tuba, da ya rinjaye su, da ya karɓi, Allah ya karɓi tubansu dalilin tuban ta nan guda ɗaya.
La ilaha illallah.
Don haka haka ya ƙara faruwa da Usama ɗan Zaid. Usama ɗan Zaidu ana kiran shi Hibbu Rasul, ɗan soyayyar manzon Allah. Ma'ana Annabi yana ƙauna shi, bai taɓa mishi faɗa ba. Annabi bai taɓa mai tsawa ba, Annabi bai taɓa nuna mai wani abu na ɓacin rai ba. Amma wata rana a wajen yaƙi, wani kafiri, kafiri fa, yana kashe musulmai, yana kashe musulmai, Usama ya ritsa shi, yana ritsa shi sai ce, "Ashhadu an la ilaha illallah, na musulunta, ni musulmi ne." Usama ya ce, "Ƙarya kake," ya kashe shi. Wani daga cikin sahabbai ya ga abin da ya faru, yana zuwa sai ya gaya manzo Allah, "Ya Rasulullahi, na ga Usama ya kashe wanda ya ce la ilaha illallah." Annabi ya miƙe tsaye, ran Annabi ya ɓaci, ya ce a kira Usama. Aka kira Usama, ya ce, "Ya Usama, shin ka kashe wanda ya ce la ilaha illallah?" Ya ce, "Ya Rasulullahi, bai faɗe ta har zuciyarsa ba, ya faɗe ta ne dan ya ganni." Annabi ya ce, "Ka tsaga zuciyarsa ka ga ba dan Allah ya faɗa ba?" Kamar Usama. Annabi ya ce, "Ka tsaga zuciyarsa ka ga ba dan Allah ya faɗe ta ba?"
La ilaha illallah.
Musulmai fa yake kashewa. Ya kai dan mutum ya ce ya tuba ka ce wai tuban muzure, ko kuma ya gama iskancin nasa ya ce ya tuba, bai ma tuba ba, ka tsaga zuciyarsa ka ga bai koma ga Allah ba? Kai da ka zama shiryayyen, nawa ka ba Allah yau ka shiryayye? Kai da kake tunanin an yi ka shiryayyen, ƙarshen rayuwarka ta zo, ka ga me za ka zama? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana, la tuzhiru shamatatu li akika fayarhamuhu Allah wa yabtalika. Kar ka aibata dan uwanka, kar ka bayyana zagin dan uwanka, ka dinga zagin sa da munanan abu. In ba haka ba, Allah zai mai rahama, kai kuma Allah ya jarabce ka. Wata rana wani daga cikin sahabbai, Allah ya ƙara masa yadda, wani sahabi ya aikata wasu abubuwa, sai ake labarinsa, sai wani ya miƙe ce, "Wane wane ai dan wuta ne." Annabi yana masallaci sai ya juyo ya ce, "Wa ya faɗi wannan kalmar?" Ya ce, "Ni ne ya Rasulullah." Sahabbai ba sa ƙarya. Annabi ya ce, "Kana faɗar ta Allah ya turo Jibril ya gaya min in gaya maka shi yanzu ya zama ɗan aljanna, kai kuma ka zama ɗan wuta."
La ilaha
In ji manzon Allah a cikin masallacin Annabi, kuma sahabin Annabi. Kai mai aibata mutane, menene dalilinka? Dan Allah, in wane ya shiga aljanna, me ribarka kuma me asararka? Kai ka san ƙarshen ka. Dan haka a kiyaye al'ummar manzon Allah. Idan ba za ka iya faɗa alkhairi ba, kai shiru. Falyaqul khairan aw liyasmut, min husni islamil mar'i. Haka manzon Allah ya faɗa. Yana daga kyan musuluncin mutum, in ba zai iya faɗa alkhairi ba, to yayi shiru da bakinsa.
Gaskiya ne.
Wane mutumin banza ne, ba ruwanka. Kai mutumin.